Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mune wa Allah subhanahu ta'ala godiya da ya ƙara haɗa mu da wannan fusaku masu albarka a ci gaba da shirinmu na gida mai cike da sa'ada, wanda wannan shine fitowa ta shida. Ɗazu mun ce magana ne akan siffa mai matuƙar muhimmanci, ma'ana siffar da ya kamata a ce miji yana da ita, ma'ana ya kasance sun samu daidaito tsakaninsa da wannan yare ɓangaren addini da mutunci da girma da kuma abin da shafi harkar ma'ana nasaba. Kafin mu je siffa ta gaba, a nan gurin malamai suna wani tambihi mai matuƙar muhimmanci, suna jan hankali akan cewar malamin ne ya kasance malamin Allah. Domin a ƙasar Hausa Fulani akan yi amfani da kalmar malami akan wasu wanda suke ba malamai ba ne ba. Misali ɗan boka ko ɗan bori ko ɗan tsubbu sai a ce masa malami. Ba malami ba ne ba wannan. Wannan macuci ne, mai satar imani ne na mutane, mutumin banza ne wannan. Domin me? Abin da yake yi gabaki ɗinsa kafirci ne, kafirci ne da Allah da kuma kafircewa abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, banda kuma jefa mutane cikin balahara da masifa da tashin hankali da yake yi. Da haka wannan ba malami ba ne ba. Magana ta a nan gurin da nake so in tsokaci akai, malamai suna magana cewar malami daidai yake da kowace irin mata. Duk matsayin mata, duk irin girmanta, duk irin ɗaukakarta, to tana ƙasan malami ne. Ma'ana abin da ake nufi shine mai malami wata irin daraja ce. Malami wanda ake nufi shine malami na Allah, malami na Allah wanda yake ya san littafin Allah kuma yana aiki da shi, ya san hadisai sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana aiki da ita. Wannan shine cikakken malami, yana aiki da shi a karan kansa kuma yana kiran mutane zuwa ga ya nuna musu wannan hasken, domin su ma me su ɗosani wannan hasken su aiki da shi. Wannan shine cikakken malami. Don haka a nan gun malamai suke magana cewar malami wanda yake ya tattara waɗannan abubuwan daidai yake da kowace irin mace a duniya. Duk kuɗinta, duk matsayinta, duk kyanta, ko menene take takama da shi, to daraja ta malinta tana gabanta. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewar me? Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala yana daga waɗanda suka yi imani daga cikin ku ya ku al'umma, sannan kuma mai walladhina utul ilma darajat, da waɗanda ya kasance kuma mai mun ba su ilimi, su wannan suna da wani fifiko na wasu darajoji. Kaga a nan gurin ba ɗaya ba ne ba. Bayan imani mumini ne mumini ne, kaga a nan gurin sun yi daidai. Sannan kuma wannan ya ɗara shi da wata siffa guda ɗaya wadda ba ta a wancan, shine mai yafi shi karatu. Don haka wannan karatun sai ja masa wasu darajoji da wasu ɗaukaka wanda suka ƙaru akan wancan kasancewarsa mumini. To duba da wannan ayar ne malamai suke tsokaci a ci akan wancan cewar darajar malinta a duniya babu darajar da ta fita. Don haka malami daidai yake da ya auri kowace irin mace. Amma na yi mana tsokaci akan cewar ga irin malamin da ake nufi, malami na Allah wanda yake yana gudanar da abubuwansa akan yadda Allah subhanahu ta'ala ya yi umarni, kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni akai. Ba irin waɗancan mutanen banza 'yan tsubbu, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallam, maƙiya su karan kansu mutane. Domin in kana son al'ummar, kana so mata alkhairi, bai kamata ka je a yi amfani da kai ka je ka ringa cutar da mutane ta ƙoƙarin harkar tsubbu, ka raba wancan auren, ka kashe wancan, ko ka sa wancan cuta, ko makamantan irin wannan abubuwan ba. Da haka waɗannan ba malamai ba ne ba. Wannan kenan. Siffa ta gaba da za mu tafi kai tsaye shine wannan ana so mijin da zaki aura ya kasance yana da mutum ne shi wanda yake ya san yadda zai mu'amala da mace. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, sanin yaya ɗabi'ar mace take, wanda rashin sanin wannan abun ya ja mana faɗawa cikin matsaloli da yawa, ya jawo dalilin rushewar gidajen aure da yawa a ƙasar Hausa Fulani. Za ka ga miji zai yi aure, amma abin da zai baka mamaki, bai taɓa karanta littafi daidai da shafi 5 akan yaya ya kamata ya yi zamantakewar aure ba. Bai taɓa karanta littafi daidai da shafi 5 akan cewar ya ya kamata ya yi tarbiyyar yaransa ba. Wanda wannan kuskure ne. Bai taɓa karanta littafi akan wani yanayi na zamantakewar aure ba ma. Ita wannan baiwar Allah da zan je in ɗauko in kawo ta ɗin nan, Yaya ɗabi'arta take? Yaya take? Me ya kamata in mata? Duk waɗannan abubuwan fa bai san su ba. Kawai da ka muke shiga rayuwar aure a ƙasashenmu, da ka muke shigan su. Allah subhanahu ta'ala duk irin daraja da mutunci da ɗaukaka da yawa mace, amma za ga haka za mu je mu ɗauko ta ba tare da mun karanta yaya take ba. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana, walaqad karramna bani adama. Dukkan ɗan adam Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka shi, ya kuma girmama shi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa cewar gushewar duniya, la zawalud duniya ahwanu inda Allahi min qatl imri'in muslim. Duniya ta gushe ga baki ɗayanta ya fi sauƙi a gurin Allah akan kashe mutum musulmi. To a nan gurin abin da nake so in ja hankalin mu akan sa, ba maganar kisa muke kowa da sauransu ba, ma'ana ka kalli irin darajar ɗan adam. Duniyan nan gabaki ɗayanta mai sauƙi ne ta halaka ta dilmiya in dai ya kasance mai mutum zai kuɓuta, mutum musulmi guda ɗaya. To ka je ka ɗauko baiwar Allah musulma ce. Da haka kaga wannan kimar da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa wannan kowane musulmi tana cikin su. Ka je ka ɗauko ta, ka auro ta daga gidansu, ka wannan ɗinta, amma me baka san yadda za ka yi ka iya girmama ta ba. Me girmama shine ka karanci yaya take, ko ka karanci yaya za ka zauna da wannan baiwar Allah. Babu wannan. Ya kamata kowa ya tsaya mai rayuwar karatun ta nutsu, ba magana ƙarya a cikinta. Yanzu abin da zai baka mamaki, rediyo za ka je ka siyo rediyon da ba tafi ₦500 ba, ko kuɗin da ya kasance ba wani kima gare su ba, amma kana buɗewa sai ka tadda manual a cikinta. Ma'ana wata takarda ta cike da kai maka bayanin ya za ka yi ka kunna ta, ya za ka yi mata kaza, ya za ka yi mata kaza, ga gurin da ake sa batir, ga gurin da ake rufe ta, ga gurin kaza, ga gurin kaza. Sannan idan ka ga yanayi kaza to ga abin da za ka yi. Ko menene za ka siye shi, magani ɗin nan za ka je kemis ka je ka siye shi na ₦5 ko ₦10, sai ka tadda akwai takarda da za ta nuna maka ya ya kamata ka sha. Amma ban da aure. Saboda me? A Hausa Fulani mana yi wa aure ne wani irin riƙon sa kai na kashi. Shi yasa ka ga da yawa daga cikin gidajen aure ake yin auren, amma ka je gidan ne yadda ka san ana cikin wuta ne. Kullum ana cikin azaba, babu jin daɗi, babu sa'ada, babu sanyin zuciya, babu wannan nutsuwar da ake so a samu a auren nan, babu ita. Kuma dama ba yadda za ka same ta, saboda me? Baka nemi hanyar da ya kamata ka same ta ba. Baka nemi ka san ya wannan baiwa Allah take ba, ya ɗabi'a ta take, ya take, halayenta, duk wannan abubuwan ba wai kana ga kai ba matsalar ka bace ba. Kawai kai gafin balaga da gafin sha'awa da ke tattare da kai kawai shine kana so ka samu kawai macen da tunda ba za ka je ka nemi ta banza ba, an haramta ma, to ka samu mace kawai ba ruwanka da wannan, kai dai kawai abin da ya fi damun ka shine ka je ka kusance ta kawai ka biya bukatarka. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu san mace abu ce wanda Allah subhanahu ta'ala ya girmama ta, ya ɗaukaka ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba su haƙoƙinsu, ya gaya mana kuma darajojinsu da makamantansu. Don haka kamata yi ka dubi waɗannan girman nata da ƙiman nata, ka karanta wannan, ka san wannan, ka yi mata mu'amala kyakkyawa. Ka fahimci cewar mace mace ce, abu ce wadda take da rauni a dukkan ayyukan, a ko meye nata. In ka san haka to sai ka san ya za ka yi mu'amala da ita. Duk mutumin da aka ce ma yana da rauni to yana buƙatar lokacin za ka yi mu'amala da shi ya kasance akwai tausasawa a ciki. Ka tausasa mata, ka tausaya mata. Saboda me? Yanayin da take, yanayin halittar ta Allah subhanahu ta'ala haka ya halicce ta. Bai da za ka iya haɗa ta kai da kai ƙarƙarfan namiji gaggausan ƙato ka haɗa kanka da mace, baka wa kanka adalci ba. Don haka ya kamata ya kasance mun san yanayin mata domin mu san ya kamata mu mu'amala da su. Ka fahimci irin ɗabi'unsu. Mata a duniya suna da yawan surutu. Lokacin da ya kasance ka fahimci cewar ga ɗabi'ar mace ta surutu, lokacin da zaka da gida kana zaunan nan a takure da waye da sauransu, ta zo tana ta maka surutu, tana ta maka zuba, tana ta maka maganganu na soyayya, ko tana nuna dai cewar ta damu da kai da sauransu, to bai kamata kai kuma ka hantare ta ko kuma ka kwaɓe ta ba. A'a, ka bi ta a haka ɗin. Ka san ga yanayin ta tunda haka take, to shikenan ka bi ta a haka, ta gama gaya maka yau shikenan, na ji, nagode, Allah saka da alkhairi. Ka dai nuna cewar kana tare da ita, kar ka nuna cewar ko ka dame ko ka kwaɓe ta, ke da Allah malama ki mana shiru, ke kin fiye kaza, ke kin fiye kaza. Wannan kuskure ne. To duk irin wanda ya kasance mai tausasawa mata yana da matuƙar muhimmanci, yana ɗaya daga cikin abin da siffar da ake so miji ya kasance yana tattare da ita.
Ya kasance mijinki ya kasance mutum ne mai taushin hali. Banda wannan kuma ya kasance yana yawan nuna miki soyayya. Yana ɗaya daga cikin abin da muka rasa a ƙasar Hausa Fulani. Kaga miji yana ganin aibi ne ya ce ya buɗe baki ya ce matarsa ina son ki. Duk zaman da suka yi a da dai lokacin kafin ya aure ta da farko duk yayi wannan. Lokacin suna waje ɗin nan babu yake, ke ce tauraruwar zuciyata, ke ce kaza, ke ce, duk zai mata wannan daɗin bakin, zai mata wannan surutun. Amma me sai ta zo gida sai ta zo ta tarar da ina wannan maganganu masu kamar zuma saboda zaƙi da yake gaya mata a waje. Ta zo cikin gidan kuma sun yi auren, ta neme su ta rasa. Wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da suke ja mana matsaloli a tattare da wannan. To miji wanda yake miji ne na gari ana so ya kasance mai ya ɗore akan irin wannan abubuwan nan. Kullum matarsa ta ringa jin maganganu masu sanyi da za su sanyaya mata rai. Kullum ta ringa jin maganganu na soyayya suna fitowa daga bakinsa. Kullum ta ringa fahimtar cewar mutumin nan yana tausaya mata ne. Kullum ta ringa ganin cewar a aikace lalle mutumin nan yana ƙaunarta kuma yana so ma'ana duk wani jin daɗinta jin daɗinsa ne. Wannan yana ɗaya daga cikin siffa da take da matuƙar muhimmanci. Siffa ta gaba, ana so miji ya kasance ma'ana jagora ne, kyakkyawan jagora. Abinda nake nufi da kyakkyawan jagora a nan gurin, ya kasance ayyukansa, maganganunsa suna daidai da ayyukansa. Kada zo ya ringa mata ƙarya. Can gurin ya mata magana cewar bai kamata ta ringa ƙarya ba da sauransu, amma shi kuma ya zo ya ringa yi. Wannan kuskure ne. Ya kamata ya zamo jagora na gari, ya kasance yana da kula da ibada da sauransu. Domin ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa gida ya zama gida da yake cike da sa'ada da jin daɗi, ibada. Duk gidan da ya kasance babu ibada, ba a bautar Allah a gidansa, ba a karatun Qur'ani ko yawan sauraron karatun Qur'ani, wala za ga gidan nan kullum cikin kunci yake da takura. Wannan bincike ya nuna wannan. Duk gidan da yake so ya zauna lafiya, ya samu cikakken hankali, ya samu cikakken kwanciyar hankali da nutsuwa, to su riƙe addini mutanen wannan gidan. Ana sallah, duk abin da kike ki watsar ki tafi. Shi ma miji haka, haka yara, duk ku saba musu da wannan. Ana kiran sallah ko me ake, to kenan kuma yanzu ba lokacin mu ba ne ba, lokaci ne na Ubangiji, alaƙa jin za mu je mu gina tsakaninmu da Ubangiji. Ko me ake an daina shi. Kai miji ka saba a haka, ke ma haka. Idan kuma suka sai ya kasance an samu tasgaro, an samu wannan akai, kai a matsayinka namiji lalle ne kai kasance ka nusantar da iyalin nan naka. Haka su ma yara, kar ka manta da su. Ya kasance kun gina gidanku a irin wannan. Koyaushe gidanku ya kasance cikin ibada ake, koyaushe wannan gidan ya kasance cikin karatun Alkur'ani. Idan kun gaji da karantawar ku a karan kanku, ya kasance kullum kuna da wuridi na karatun Qur'ani da kuke yi. Kai mijin ya kasance kana da shi, matar ita ma ya kasance haka. Idan an gama wannan, kun gama naku, kuma ya kasance lokutan rago da za a tafiyar da su gida, lokacin da ake wani wannan sauransu, ya kasance gidan nan ana sauraron Alkur'ani. To da wannan ne zaka ga gidanka ya zauna lafiya, domin me? Ka masa katanga tsakanin gidan da shaidan. Domin duk gidan da ake yawan karatun Alkur'ani a gidansa ko ake yawan sauraro, shaidan ba shi da zama. Duk gidan ya kasance ana yawan ibada, babu shaidan, babu gidan. Sai ga kullum ana zaune cikin zaman lafiya da sauransu. Amma ka je ka ɗauko dukkan kayayyakin kiɗa ka gidanka, ka kawo wannan in satellite gare ka, tashoshinka duk gabaki ɗaya ake kanin na kiɗa ne, sawa'un kiɗan na Turawa ne ko na Larabawa ko na Hausa ko makamantansu. Shaidan kake jawowa gidanka. Kuma sannan ka zo ka ce kana son ka samu kwanciyar hankali, ko ka ce kana son ka samu zaman lafiya a gidanka, ba ya taɓa yiwuwa ba. Don haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance mun gidajenmu mun gina su akan wannan. Mijin da yarka za ta aura ya kasance yana da wannan halin, mutum ne shi jagora nagari wanda zai nuna mata abu zai yi, zai gaya mata kuma zai aikata abun kuma zai umarce ta ta yi, ita da yaranta. Ya kasance ana lura da ibada a wannan gidan. Miji ne mai lura da ibada, mai son ibada. Duk abin da yake yi ana hayya ala sala, khalas, shikenan ya rufe ya tashi. Yanzu ya bar wannan alaƙar da take tsakaninsa da iyali, ya kuma tafi wata alaƙa ce yanzu sabuwa zai je gina ta tsakaninsa da Allah. To sai ga rayuwa kullum tana cikin haske, tana cikin walwala da sauransu. Ba mutum ba ne kawai da zai kasance duniya ya sa a gabansa. Duk inda duniya take yana tattare da shi, duk inda ƙarau take ta duniya tana tattare da shi. To ya kasance in ya kasance mijinki haka yake, to gaskiya ba a miki murna a kan wannan mijin.
Domin ƙarshe zai taƙaita duk wasu abubuwansa ne akan kawai abin da ya shafi harkar duniya, ba ruwansa da magana ya nemo miki wani abin da ya kasance zai taimake ki a harkar ki ta rayuwar lahira. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci, siffar miji na gari shine kasance mutum ne mai kula da tarbiyyar yaransa. Baya da za a yi mutum ya kasance mai kula da tarbiyyar yaransa idan ya kasance baya kula da tarbiyyar matarsa dama. Domin matar ita ce farko tukuna, ita ce asali, ita ake fara samu. To ya kamata ya kasance mijinki ya lura da ma'ana tarbiyyar ki ke karan kanki tukunna, domin idan ya lura tarbiyyar taki, ya miki tarbiyya, ya taimake ki gurin ƙara kyautata tarbiyyar ki banda da kika zo da ita gidanku, to lokacin ne kuma lokacin da kuka haifi yara, ke da karan kanki da ke da shi din za ku haɗu ku kama ku tallafa wa yaran nan gurin ku ga sun samu tarbiyya kyakkyawa. To ya kamata miji na gari ya kasance yana da wannan, ya kasance tarbiyya abu ne mai matuƙar muhimmanci a gurinsa. Saɓanin yanzu da zaka gani wasu iyayen gabaki ɗayansu ba su da lokacin 'ya'yansu. Wannan ba ƙaramin mushkila ba ne ba da musiba. Sakamakon aiki da yake yi, ko sakamakon neman kuɗi, ko sakamakon in ma harkar da aure yake ta addinin musulunci, sai ya gani mutanen waje sun fi shagaltar da shi akan mai lokacin da yake ba wa 'ya'yansa. Wannan kuskure ne. Kar ka zama kamar kendir mana. Kendir shine zaka zo ka kunna shi, zai haska guri ga baki ɗansa, amma kuma yana ƙona kansa ne. Kuma tsari na addinin musulunci nan da ya zo, manzo Allah sallam ko da aka tashi saukar masa da sako cewa kafin ya fita ya fara kiran mutane, sai da aka fara Allah subhanahu wa ta'ala ya fara gaya masa anzir ashiratakal aqrabina, makusantanka wanda suke tattare kai, iyalinka, ƴan uwanka wanda kuke tattare su, su zaka farewa. So da haka ba ƙaramin musiba ba ne bai kasance ki samu mijin da ya kasance baya kula da tarbiyyar yaranki. Rashin kula da tarbiyyar yaran nan kuma na farko ba shi da lokacin da zai zauna. Ke a karan kanki sai kin dage kike iya ganin sa sau biyu a rana. Ma'ana abin da nake bi sau biyu a rana ba zai dawo ba sai cikin dare, ba maki wani zubin sai kin bacci, sai dai ki ji motsin sa. Kin tashi da safe sallar asuba ce za ta wannan, yana tashi sallar asuba nan shikenan, in ma yana sallar kenan. Yaransa kuwa ba shi ba su, tunda dai duk abin da suke buƙata in mai wadata ne an kawo musu masu musu aiki, masu kaza masu kaza, duk an gama wannan abun. Shi yana ganin cewar yaran ya gama musu komai. To bai san cewar gogan naka ba wannan ba ne ba, ba wannan bace rayuwa. Yaranka su zauna da kai kullum su ringa jin me kake wannan, ta nan zaka fahimci yaran nan, ka fahimci me suke ciki, me suke so, wani hali suke ciki ma tukunna, wani abokai suke wannan, ya yanayin karatun su yake, ya yanayin tarbiyyar su, ya maka duk waɗannan abubuwan. Sai kana zama ma da yaranka zaka fahimci haka. Amma irin ɗabi'ar da mutanen mu suke ɗauka, kaga mutum yana da yara amma sai ya ga har alfahari yake a cikin shi, sai ya ce maka yayi sati bai sa ɗansa guda ɗaya a idansa ba, ko ya ce maka a sati sau ɗaya yake ganin sa sai ranar weekend, ranar da ake hutu a Asabar ko Lahadi, lokacin da ba shi da aiki a ofis ko gurin aiki da makamantansu. Wai a lokacin ne shi ma yakan ɗan ga yara misali. Su ma inda safen an tura su makarantar islamiyya kowa da sauransu, haka zai gama baccinsa ya tashi ƙarfe 11 yaran ba su dawo ba, ya wanka ya fita gurin abokai ko wani shagalin gabansa har daren da sai zai ga dai satin ma wani zubin satin ya zo ya fita ma ya kare, bai sa idan nan, bai sa yaransa a idanunsa ba. Wannan wace irin taɓewa ce? Wannan wani irin sakaci ne? Ya kamata ka san cewar wallahi al'azim Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsiye ka akan wannan abu. Matanka da yaranka amana ce a wuyanka ya dan uwana, amana ce. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku maza su ke cewa dukkan ku masu kiwo ne ku. Iyali da aka baka aure da kai da yara da ka haifa kiwo ne aka baka kai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsiye ka ranar alkiyama ya tambaye ka me kan wannan kiwon da kai da aka baka. Shin ka yi shi yadda ya kamata ko ka tozartar da shi? Da aka ba karamar musiba bace ba irin halin da zaka ga wasu iyaye sukan samu kansu a ciki. Ba su da lokacin da su zauna da yaransu, balle ma su ji me suke ciki, balle su ji meye matsalolinsu, balle har su tunanin ya za a yi su iya magance musu ita. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Naka yana da kyau mijinki ya kasance ya siffata da wannan siffar, mutum ne mai kula da yanayin tarbiyyarki da ke da yaranki, da kuma ta nan ne, domin ta nan ne zai san me kuke ciki, menene kuma abin da ya kamata ya yi muku na agaji da sauransu. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci, ya kasance mutum ne shi da yake kula da lokacinsa.
Yana ɗaya daga cikin abubuwa da muke tozarta su a rayuwa kuma masu matuƙar muhimmanci ne, shine mai lokaci a gurin mu mazan da kuma su matan. Balle kuma yara dama wanda dama sun taso ba su ga iyayen suna kula da lokacin ba, don haka ba lalle ba ne ba su kansu yaran su kula da shi. Lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Za mu ga Allah subhanahu ta'ala a gurare da dama ya yi rantsuwa da shi. Allah subhanahu ta'ala kuma ba yadda za a yi rantsuwa da abu in ya kasance wannan abun nan ba shi da muhimmanci. Wal asr suna nan, Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da lokacin sallar la'asar. In ka kalli wannan zai nuna maka muhimmanci na lokaci a rayuwa. Kamar kuma yadda manzo sallallahu yake faɗa a hadisi cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu wanda da yawa daga cikin mutane ba sa amfanuwa da wannan ni'imar. Ni'matani maghbunun anhuma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu, ka duba nan gurin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kira su da ni'imomi guda biyu. Ni'imomi guda biyu. Amma me da yawa daga cikin mutane ba sa amfanuwa da su, ba su san muhimmancin su ba, ba su san kimar su ba, suna tozarta su. Da yawa daga cikin mutane suna tozarta su. Su ne me? As-sihha, lafiya. Da yawa baka san ni'imar lafiya ba sai lokacin da aka taba ka. Kana ganin ka Allah subhanahu wa ta'ala yayi ka haka, bai tauye ka da komai ba, yayi ka cikakken mutum ko yayi ka cikakkiyar mace, lafiyayya ko lafiyayye da komai da komai kana nan ɗinka, ba za ka san cewar ni'imar da Allah ya maka ba sai ya taba ka tukunna. A nan wurin abin da ake so shine ka amfana da wannan lafiyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lafiyar, to kai ƙoƙari ka ga duk abin da za ka yi ka gudanar da shi ne akan abin da zai yardar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bai kamata wannan lafiya ta ka je ka gudanar da ita akan abin da ya kasance saban Allah ba ne ba ko kuma alfasha ne. Abu na biyu shine alfaragh, shine lokaci. Ya kamata ya kasance mun lura mun ƙoƙarin amfanuwa da lokacin da muke da shi. Ba ƙaramin kuskure ba ne ba irin yadda muke gudanar da rayuwarmu haka nan azube ba tare da amfanuwa da wannan lokacin ba. Wata ƙididdiga mai ban tsoro da wasu malamai suka zauna suka yi. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da yake gaya mana cewar yawancin al'ummar sa mutane kenan, mu kenan musulmi, ba ma wuce shekara 50, ba ma wuce shekara 60 ko shekara 70. Wannan su ne iya yawanci shekarun da average shekarun da mutane suka fi mafi yawan mutane. Ba wai na ce gabaki ɗaya mutane ba su, no, akwai wanda za ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi tsawon rai mai wannan, za ga ya ja ya shekara 90, wani ma ya wuce 100, wani ma 120 da makamantansu. To amma irin wannan mutanen kafin ka same su a cikin al'umma, kafin ka samu guda ɗaya a cikin su, ka samu waɗanda yake sun rasu cikin shekara 60 zuwa 70 ba su fi wannan ba, sai ka samu 100 kafin ka samu wancan guda ɗaya. Sai ka samu 100 a irin waɗannan mutanen da suke mutuwa tsakanin 60 zuwa 70 ɗin, kafin ka samu wancan wanda yake kai shekara 90, 100, 100 da wani abu. To kuma dama koyaushe aka tashi magana, ana magana ne akan abin da yake ya fi yawa, ana magana ne akan mutanen da suka fi yawa da sauransu. To irin wannan in ka kalli wannan shekarun, sai wani su malamai masu karatu akan yanayin rayuwa ga baki ɗayanta sai suka zauna suka yi wani lissafi, suka ce to yanzu rayuwar nan tamu mu ɗauko ta mu yi mata karatun ta nutsu ga baki ɗaya. Mu ƙaddara rayuwar da mutum zai yi ga baki ɗaya ma a duniya shekara 70 ne. Mu ɗauki mai yawa, kar mu ɗauki 60 ɗin, tunda maza sana ya ce tsakanin 60 ne zuwa 70 ba a wuce nan gurin. Wanda suka wuce ɗaiɗaiku ne, ma'ana ba cewar ba a wucewa ba wai ga baki ɗaya ba, ma'ana ɗaiɗaiku ne suke wuce wannan. Amma dai wanda suka fi yawa shine wanda suke yin tsakanin 60 zuwa 70. Sai suka ce ka ɗauki rayuwar gabaki ɗayanta. Kullum a duk rana da yini muna da awa 24. Awa 24 ɗin nan sai suka ce idan ka ɗauki awa 7 kana yin bacci, wanda zai wahala ya kasance baccin mutum ya gaza wannan. Ko da akwai wanda suke yin ƙasa da haka, amma dai me yawancin mutane abin da baccin su awa 7 ne ma, wasu ma yakan kai 8. Wasu yakan kai 8, domin wasu suna ganin ma cewar ya kai 8 ɗin shine zaka fi samun cikakkiyar lafiya, jikinka ya samu hutu cikakke kenan. To mu ɗauke shi awa 7 ma. Bayan wannan aikin gida da mutum zai yi, namiji ko mace, je ka can faɗi can da waye da sauransu, musamman maza da suke fita gurin nemo abinci, harkar ofis da makamantansu, ka ba shi awa 8. Can ga 7, nan ga 8, Yanzu wannan abin da ya zo mana wayewa ta zamani da ci gaba na zamanin nan, harkar waya da sauransu da ya zo, shi kuma ka bashi awa ɗaya. Wanda na yi imani lokutan da muke ɓatawa gurin yin waya ya fi ƙarfin nan gurin. Ko kai waya, ko chatting, ko ka shiga Facebook, ko Twitter, ko 2go, ko makamantan irin waɗannan abubuwan ne. Na yi imani ya fi awa ɗaya. To ka tattare shi da shi wannan ɗin da komai ma ka ce masa awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi. Ka ɗauko cin abinci da kake yi a rana ga baki ɗaya, ka zo wannan lokacin da za ka ɗauka, ma'ana abincin safe minti nawa kake yi kake ɓatawa lokacin da kake cin sa? Abincin rana minti nawa kake ɓatawa lokacin da kake ci? Abincin dare minti nawa kake ɓata? Sai aka ce to ka tara su ma ga baki ɗaya, kowanne ka bashi minti 30. Daga lokacin da zaka tashi ka wanke hannunka, ka zauna akan dadduma da za ka ci abinci, kai da iyalinka ne ko kai kaɗai ko kai da yara, ka bashi minti 30. Safa, rana, dare awa ɗaya da rabi. Banda wannan, ka ɗauko yanayin zirga-zirgarka, mota da zaka hau in kana da mota kenan, zaka je unguwa nan, zaka je can, ko ofis kafin ka karasa ofis, ko makamantar irin wannan abubuwa. In baka da mota, neman zuwa taron taxi ko bus ko babur ko dai wani abin da zai zaka hau ya kai ka gurin da zaka je na biyan bukatunka. Wannan zirga-zirgar da zaka yi da mota da sauransu a yini ya kasance ta ɗaukan maka awa 2 misali. Ka je ka yi hira da abokanka da sauransu, shi ma wannan a ce ka bashi awa ɗaya. Wannan duk sun yi shi ne akan me? Yadda mutum yake tsara rayuwarsa gabaki ɗaya. Sun tsaya sun kalli wannan, sun yi gina wannan abun a kansa. Ka ba abokanka awa ɗaya, sawa'un abokan nan ka je gunsu ko dai baka je gunsu ba, ko ma dai menene, wani dai abin zai ci maka. Misali yanzu irin Facebook ɗin nan, zai wahala a ce ka zauna wai kai awa ɗaya a rana ka haƙura ko kuma tugo, saboda wannan harkar chatting da waye da sauransu ɗin nan. Banda wannan, zaka biya buƙata, zaka yi wanka, zaka buƙaci kai bawali, zaka buƙaci kai bayan gida ko makamantar irin wannan abubuwan dai. Shi kuma nan suka ce ka bashi minti 30, ka bashi minti 30. To idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan sai gani awa nawa wa kake ci. Wannan lissafin insha Allah fitowa ta gaba za mu zo mu zauna mu yi shi, sai mu gani me za mu fita da shi a rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, sai ya haɗuwa ta gaba insha Allah. Wa sallallahu ta'ala wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki na samun